Ta Arewa ta bayyana gwajin sabon makamin linzami da ta harba a matsayin babban mataki da zai bata damar harba makamin nukiliya. Pyongyang ɗin dai ta ce a karo na farko ta harba makami mai linzami da ke iya ƙetare nahiyoyi ta hanyar amfani da makamashin da ba na mai ba. Irin waɗannan makaman da ake harbawa waɗanda ba na mai ba wato suna da haɗarin gaske, sannan kuma suna ɗaya daga cikin waɗanda suka fi waɗanda ake harbawa da mai nisa, sannan kuma sun fi su sauƙi. Wata guguwa mai ƙarfin gaske da take tafiya da ruwan sama irinta ta farko cikin shekara 10 ta farwa yammacin ƙasar Australia. Guguwar ta sauka ne a gaɓar arewa da tekun ƙasar. An dai ba da umarnin kwashe mutane daga yankin gabanin saukar guguwar ta Lisa.
Cyclone Ilsa crossed the coast near Port Hedland, the world's biggest.
Wakilin BBC ya ce guguwar Lisa ta tsallake gabar tashar jirgin ruwa na Australia da ya kasance mafi girma wajen fitar da kayayyaki. Masana yanayi sun yi hasashen cewa guguwar za ta iya haddasa iska mai gudun kilomita 300 a duk awa ɗaya. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya Muhammad bin Salman ya ƙaddamar da wani sabon shiri da zai kwaɗaitar da masu zuba jari na ƙasashen duniya su zuba jari a ƙasar. A cikin shirin za a bai wa 'yan ƙasashen waje dama na mallakar kamfanoni 100% a biranen Saudiya huɗu waɗanda suka hada da Riyadh da Jazan da Ras Al Khair da kuma birnin tattalin arziki na Sarki Abdallah. A wata sanarwa da Yariman ya fitar ya ce wannan dama ce mai ɗumbin tarihi wacce kuma za ta samar da dubban ayyukan yi. Ƙasar Saudiya dai na ƙoƙarin faɗaɗa hanyoyin bunƙasa tattalin arzikinta maimakon dogaro kan man fetur da kuma iskar gas. Ƙungiyar 'yan tawaye ta M23 da ke gabashin Congo ta ce ko da wasa ba za ta ajiye makamanta ba sai idan har an yi tattaunawa ta kai tsaye tsakaninta da gwamnati a birnin Kinshasa. Mai magana da yawun ƙungiyar Lawrence Kanyuka ne ya wallafa haka a shafinsa na Twitter bayan shugaban ƙasar Congo Felix Tshisekedi ya bayyana cewa ba za a tattauna da 'yan tawayen ba. Mr. Tshisekedi ya ce a ƙarƙashin yarjejeniyar da ƙasashen yankin suka cimma, ana sa ran mambobin M23 za su jingine makamai kafin su koma rayuwa irin ta sauran al'umma.
Felix Tshisekedi said according to the peace deal, the M23.
Wakilin BBC ya ce Felix Tshisekedi ya ce yarjejeniyar ta nuna cewa za a kai 'yan tawayen na M23 lardin Maniema domin kwance musu ɗamara kafin su koma rayuwa irin ta fararen hula. A ƙarƙashin yarjejeniyar da M23 za ta janye daga yankunan da ta ƙwace a baya. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, bari mu faro rahotannin namu daga ƙasar Amurka, inda jami'an hukumar binciken manyan laifuka na Amurkar FBI suka kama wani matashi da ke aiki a sashen leƙen asiri na sojin sama na Amurkar bisa zargin fitar da takardun bayanan sirri na soji akan yaƙin Ukraine. Babban lauyan gwamnatin Amurka Merrick Garland ya bayyana sunan wanda aka kama, Jack Teixeira mai shekara 21, wanda ake ganin shine jagoran wani shafin intanet na tattaunawa inda aka fara ganin bayanan. Wannan babbar fallasa ta kunyata gwamnatin Amurka da ƙawayenta a faɗin duniya. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
An ga wasu hotunan bidiyo da aka ɗauka daga wani jirgin sama mai saukar ungulu na 'yan jarida na nuna jami'an hukumar binciken manyan laifukan Amurka FBI waɗanda suke cikin ɗamara da makamai a wani wuri mai bishiyoyi a lokacin da suka ritsa Jack Teixeira da bindigogi inda ya saranda, suka kama shi suka sanya shi a cikin wata mota. A lokacin yana sanye da gajeren wando, ya kuma ɗaga hannunsa sama alamar saranda, ya ba jami'an baya yayin da suke umartarsa, yana tafiya da baya da baya har ya isa inda suka kama shi, suka zuba masa ankwa, suka yi awon gaba da shi a cikin motar. Jim kaɗan da kama shi ne babban lauyan gwamnatin Amurka Attorney General Merrick Garland ya yi sanarwa kan lamarin.
Today, the Justice Department arrested Jack Douglas Teixeira.
Ya ce a yau ma'aikatar shari'a ta kama Jack Douglas Teixeira bisa alaƙa da binciken da ake yi na zargin ɗauka da riƙewa da kuma yaɗa bayanan tsaro na sirri na ƙasa ba bisa ƙa'ida ba. Teixeira ya shiga hannun jami'an FBI ba tare da wata matsala ba.
Without incident.
Za dai a gurfanar da shi ne da farko a kotun gunduma ta Amurka ta Massachusetts, jihar da sansanin da yake aiki yake.
Tuni kafafen yada labaran Amurka suka fara bayyana matashin a matsayin babban wanda ake zargi da satar fitarwa da kuma yada waɗannan bayanai na sirri. Ana zargin shine jagoran 'yan wani gungun masu mu'amala a wani shafin sada zumunta da muhawara na intanet waɗanda ke sha'awar bindigogi da kayan soji da kuma ƙaunar Ubangiji, kamar yadda wani daga cikin mambobinsu ya bayyana. An ce Mr. Teixeira ya samu waɗannan bayanai na sirri ne a sansanin sojin da yake aiki, inda daga nan ne ya fara yada su a tsakanin abokansa na wannan shafi, amma kuma daga ƙarshe bayanan suka fita ga sauran jama'a. Bayanai dai sun nuna abokanan nasa a shafin sun ƙunshi ɗaiɗaikun mutane a Rasha da kuma Ukraine. Sannan ya fara yada bayanan ne tun farko-farkon lokacin kullen annobar corona a 2020.
A gaida Muhammad Annur Muhammad. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashin Hausa na BBC. Hukumar da ke yaƙi da miyagun ƙwayoyi a Najeriya ta NDLEA ta ce ta gano wasu gonaki uku da ake zargin ana shuka ganyen wiwi don sayarwa a jihar Katsina. Mataimakin shugaban hukumar mai kula da harkokin gudanarwa a jihar, Halilu Hamidu, ya ce hukumar ta samu nasarar gano gonakin ne bayan samun bayanai daga mazauna yankin da ke karamar hukumar Dutse a jihar ta Katsina. Wannan dai shine karon farko da hukumomi suka taba gano irin waɗannan gonakin. To ga ƙarin bayanin da Halilu Hamidun ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji.
Allah ya ba mu sa'a mun samu mun gano wani gona da yake su masu wannan gona suna amfani da shi wurin shuka taba wiwi. Kuma yawancin ayyukan nan mukan yi ƙoƙari mu samu bayani na sirri, na bayanan sirri gun jama'a, kuma su taimaka mana wannan bayanan. Kuma Allah da ikon shi ya ba mu sa'a mun samu wannan gonan, kuma mun samu taba wiwi da suke nomawa a cikin wannan lambun.
To kamar ya yawan wannan taba wiwi yake?
Commercial quantity ne, saboda za ka ga wurin gonaki kaman gonakin kaman guda uku ne suna jere, lambuna kenan guda uku ne suna jere ga juna, suna shuka kaman kayan lambu kenan, kaman tumatir da tattasai a ciki. To a ciki kuma yawancin ainihin don dai su ɓadda kamar su isa su shuka wannan tattasan da tumatir, amma dai gaskiya ainihin suna amfani da shi ne saboda shuka taba wiwi din. A wani ƙauye ne ana ce so bashi, wani ƙauye can wurin Dutse Local Government a nan jihar Katsina.
An kai ka gano masu wannan lambuna haka da aka kama su?
To mun samu ɗaya da cikin su mun kama, sannan kuma insha Allah muna nan muna bibiya mu ganin Allah so sauran masu ma Allah so sai mun kawo su kuma mun gurfana su gaban hukuma insha Allah.
To kamar wannan ne karan farko da kuka taɓa samun irin wannan lambu da ake shuka ita tabar wiwin ko kuwa?
Eh, gaskiya wannan shine karan farko mu samu irin wannan taba wiwi mai yawa. Don wannan ya zama wurin commercial quantity ne, ba wai zancen an shuka da kaɗan ba ne, gaskiya abin ya da yawa.
Don me kuke tunanin kuka samu bayanai cewa ake yin ta?
An shuka ne saboda a samu a sayar, saboda ai ka san taba wiwi tana tsada sosai ai. Sabon abu ne a nan gare mu har dai nan jihohin arewa a ce ana shuka wiwi, ba mu san da haka ba sai dai can jihohin kudu can.
To kamar ina kuke tunanin za a tafi da ita tabar wiwin a siyar?
To Allahu alam, ya yiwu ya ci kila sai shi nan cikin jihar arewa ko kuma kila a keta ta kila ƙetare Nijar ko wani wuri, Allahu alam. Codeine based syrup, wato kamar mai sinadarin codeine kenan, wani makama yana da yawa sosai, tunda ina ganin ya kai wurin kwalba 2,000, ya kai at least ya kai wurin na miliyan 10. Ai duk shigowa Katsina da kuma fita Katsina duka akwai jami'an suna nan ba dare ba rana, 24 hours suna kan sintiri akan hanyoyin nan don bincike na kwakwaf. Duk wata su gani za su Katsina ko za su sai mun bincika mun ga abin da ke ciki. Ba ni mantawa ai bancin mun yi wannan kamen na wannan gonan na hanyar Kano zuwa Katsina, mun sake samu wasu kwayan tramol wurin kapsul wurin 8,000 duk cikin ɗan kwana 2 kwana 3 na haka, kuma za a shigo shi cikin Katsina ne. You can imagine a ce irin ta'asar da irin wannan abin zai haifar da dangane da irin manyan laifuka a ce abin zai faru, irin ababen za su faru idan an bari wa'annan ƙwayoyin su shigo cikin jihar Katsina.
To kamar yanzu wane jan hankali za ku yi wa al'umma musamman na jihar Katsina?
Kan zamu jama'a shine su taimaka mana da bayanan sirri. Zai yawancin ayyukan da muke duka muna yi ne saboda wasu bayanan sirri da mutane ke bamu, su taimaka mana idan sun ga irin wannan abun kada su ji tsoro ko shakku wani abu, su zo su labarta mana ko kuma su kira namban wayoyi mu, akwai namban wayoyin mu mutane su gaya mana ga irin abin da ke faruwa.
Hamidu Halilu kenan, mataimakin shugaban hukumar da ke yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a jihar Katsina. To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Ƙidayar al'umma da ke tafe ne babban batun da ke tunkarar 'yan Najeriya, inda Da hukumar ƙidayar ta sanya watan Mayu a matsayin lokacin gudanar da ita, irin ta farko a tsawon shekaru 17. Shin ko 'yan Najeriya na da cikakkiyar masaniya dangane da wannan ƙidaya? Ta yaya za a gudanar da ita a wannan karo? Kuma menene koke-koken malaman addini akan wannan ƙidaya?
Wata jita-jita da ta yawo a wato fagen sada zumunta cewa an raba musulmi kashi uku ko fiye da haka, yawan musulmi zai rage domin an raba su akan ƙungiyoyi, wannan zai sa Kirista su fi musulmi yawa.
To mu kan ya zo suka tuntube mu, suka zo wurin mu, za mu buɗe musu ƙofa kuma mu ma mutanen mu magana don a bada goyon baya, a bar maganan damuwoyi ko zaɓen da aka yi aka wuce, ya riga ya wuce.
Maimakon mu ce za mu.